Malam Lawan Triumph ya yi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana magana wacce ko da iyaye ba a yin ta akan. To mun san wannan ya saba da shari'a addini, ya saba da constitution gaba ɗaya. Duk wani mai girma ana ba shi girmansa. To mu mun zo ne koken mu mun kawo shi akan lalle ilalla a ɗaukan mana mataki kamar yadda muka ga ana yi, ana ɗaukan mataki akan duk wanda ya soki janabi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gani kamar yadda a baya ta gwamnatoci, ita wannan gwamnati tamu mai albarka, a lokacin baya sanda aka yi inconclusive, babu kadin ta haƙi a kotu har iya inda ƙarfin ke ƙare. To mun san cewa sun san Annabi gaba da su yake. To tun da Annabi gaba da su yake, mu ma muna so irin matakin da suka ɗauka wancan, kamar yadda wancan suka ɗauka, muna so wannan ma lalle ilalla a ɗau mataki akan wannan malami da yake sura adam akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗau mataki yadda wancan duniya ta gani gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta a wancan lokaci. To muna so wannan akan Annabi a riɓanya ƙoƙari fiye da wancan. Mu iya buƙatar mu da muka zo ke kan da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, musamman wannan matasa wanda kuka fito daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuke cikin birni da kewaye, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske, saboda yadda na ga kun gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafi, duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba. Yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kuɗansu. Watakila akwai 'yan uwan kuma a ciki. Na hango ku cewa an rufe gate, haƙƙi ne kuma a kaina in saurare ku. Shi yasa na juyo na bar wancan na zo in gan ku, in ji me ke tafe da ku. Kuma na ji, kuma na fahimta. Ina so in tabbatar muku, kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya, ku ba ta guri, ku ba ta guri ta shigo. In Allah ya yarda, a yi shiru. Wannan koke-koke da kuka kawo, musamman irin ɓatanci da ake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ina so in tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza da mata, gwamnati za ta duba. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Abin da nake so shine, kamar yadda kuka zo a haka, a je a rubuto wa gwamna takarda, wacce ita takarda ita ce za a yi amfani da ita daga nan har kolin kolin koli. Shugabannin tun da waɗanda kuka yadda da su, su rubuto min takarda na wannan kuka ko koke-koken da kuka kawo. Mu kuma za mu saka kwamiti na manya-manyan mutane, malamai, waɗanda za su duba. Na ji wani yana cewa akwai bidiyo na abubuwan da suka faru. Wannan bidiyo za mu same ta, kuma za ta zama shaida Akan irin abubuwa da aka yi. Amma ina kira gare ku, kamar yadda na ga an rubuta a ɗaya, ana son gwamnati da sauran shugabanni na addinin Musulunci su ɗau mataki. Sai kuma wani ya ce in ba a ɗauka ba za su ɗau mataki. Wannan mataki shine nake so in ja hankalinku. Akwai doka wacce bisa kanta muke tafiya. Addinin Musulunci muna da dokoki a mulki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Saboda haka kada a je a wuce gona da iri. Tunda kuka kawo kuka, sai ku jira, mu kuma mu sa kwamiti a yi bincike, kuma duk abin da za a yi kuna gani, da ku za a yi, al'umma suna gani. In ma ya kama ku je ku ba da shaida, za ku je gaban kwamiti kuma za ku ba da shaida. Gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano, kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya Manzo sallallahu alaihi wasallam. So da haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Kuma yadda kuka zo haka kuka gan mu lafiya, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya kare jihar Kano, ya kare addinin Musulunci. Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani. Zaman lafiya muke so, kwanciyar hankalinku muke so. Wannan shine jawabi da zan yi. Kuma ga wakiliyar mata da ta zo, ke ma muna yi miki barka da zuwa maimakon dukkan mata musulmai wanda suka zo wannan guri. A je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabannin. To a je, ku je, eh, ba komai. Ku je ku rubuto, ya isa. A je a rubuto. Idan an rubuto wannan takarda, a kawo wa sakataren gwamnatin jihar Kano, ga shi muna tare da shi, ga ofishinsa a can. Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karɓa, kun karɓi wannan kwafi kun ajiye, saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda. Yaushe za a kawo masa? Gobe?
Gobe, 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 gobe.
Masha Allah, yanzu za mu shiga tare.
Allahu
Za su je gobe in Allah da ka ba su wani lokaci za su zo. Za ku iya zuwa ƙarfe 10 ko? To 10 ofishin sakataren gwamnati in kun ba shi.